Zarri. Tun kafin mu zo alimul ajsadi, wannan rayuwar, Allah ya yi halitta tun daga farko har ƙarshe, har jinjirin da za a haifa na ƙarshe, daga shi ba za a ƙara haihuwa ba. Duka Allah ya riga ya tara, suna nan wallahi. Kawai lokaci ne ake jira sai a fito. Kowane ɗan adam yanzu abin da zai haifa a jikinsa ba yana nan wallahi a rubuce. Kar ka ɗauka wai a'a, yanzu ne da ka zo sai a fara programming kuma ya za a yi yanzu in ka haihu, ya za a yi kai ma ƴaƴanka su haihu. A'a, wannan tun gini tun ran zane, ɗan uwa. Wanda zai haihu an gama, wanda ba zai haihu ba an gama, wanda zai je Saudiya an gama, wanda ba zai je ba an gama. Duka abin da za ka yi don hankali ya kama. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafin a halicci ɗan adam, a haifi ɗan adam da shekara 600, duk abin da zai yi a rayuwa an magan mashi provide. Yana nan, it is intact. Abinci tun daga numfashin da zaka shaƙa ran da aka haife ka. Siffanta ɗa da Ubangiji, to ni na fara ma Allah bauta. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce yana cewa kuntu kanzan lam uri falamma da urifa halakta halqan fa bi ta'rifu. Na kasance wani taska ne, ba wanda ya san ni, inji Allah. Da na so a san ni sai na halitta wata halitta, sai ce da halittar za a sani, sai ce fa bi. Wanda zai ce maka ya Adamu shi ne farko ma aka yi shi ya miƙe da zira'i 60,000, haka aka jagowa aka dawo yau zira'i 2 a alimul ajsadi. Na yadda da ka ɗaukin da Adam nan kafin ka zo kan shugaba Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi sallallahu alaihi.
Kai ta sanya suna fabi ta arifuni, kaga sunan wa zai hau ya ɗauka. Misali, ka sanya mizani ne ka iza a kai, kaga zai zauna, kai ta sawa ka gani. To nan a taƙaice kar mu wahal da kai. Idan ka ɗauko fabbi, ka ɗauko Adamu, ka ɗauko alifun dalun mim, alifun da ɗaya ne dalun. Da Annabi bai je ya wanka ba, ba za mu yi wanka ba yau ba. Za mu ce duk ba su bane a baya wai da ya yi wanka, wallahi ruwa bai isa ya wanke Annabi Muhammad. Babu ruwa, babu ruwa. A'a, sai dai a yi darura. A babin darura za a yi wanka don yi wanka. Don ba shi yasa sai wanka sai yi don da hana shi. To a irin wannan ne ciyar mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ta gyaru duk an gyaru, idan ta ɓaci da an ɓaci. Baya kallon komai, ita yake kallo. Fa inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Wa muka koma sai muka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fa inna li kulli shay'in suqalatu wa suqalatu qalbi zikrullah. A wani hadisi ya ce la ga dai sunan sabulai daban-daban, kowanne da wanda mutum ke wanka da shi don me ya goge. Kar ka mance, a cikin mahaifiyanka abu biyu aka ce an hada: akwai gangan jiki, akwai ruhi. Ya kamata ka ce min ha halakana, ya kamata ka ce min ha halakana. Haka ya kamata a riga bawan Allah. A wai kai din ne, ina kake kai ya maka bashi, ya bashi gashi ina kallon shi. Kai ga maka bashi, ya bashi gashi ina kallon shi. Wallahi ba ashe waye shi? Shi ba tuwo da miya shi muke ba mu da ta sunan abu da ke kilin ita kilin. To a wani yanayi lafiya ta samu, sai ya zama babu ƙarya. Sairul kalbi shi ne abin da ɗan waɗa zai faɗi: ya siru na sairar fil julusi fa ajaban bi sairul julusi yushbihuna sahura. Wannan to amma ya za a yi wannan abin? To amma ya za a yi wannan abin su tasiri a jikinsa? Shine sai da sinadari da kai sallah duk yadda kai banza. Hayyin hayyin da ghairi Mustafa al-badra uhmila. Duk abin da kai na ibada, duk abin da ka sani na ilimi, idan babu Annabi Muhammadu a ciki, na banza ne, lalatacce ne. Allah hanzar qulubi ala man ahsana ilaiha. Wannan abu ne na shida a wajen Imamu.